Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Tun da ya so maganganun nasa, jikin Salma ya yi la'asar. Lokaci ɗaya ta nemi duk wata nutsuwar da ke tattare da ita ta rasa. Gaba ɗaya tambayoyin da ta jera wa kan ba ta da mai ba ta amsoshinsu. Da haka ta dafa fuskarta ta zuba takumi ba tare ta iya cewa ƙala ba, har suka iso cikin filin jirgin sama, inda direban gidan Yaya Mahmud ɗin ya ɗauki motar da suka zo da ita ya koma gida. Su kuma suka shiga cikin jirgi kamar yadda aka yi wa kowa izini. A guri ɗaya suka zauna tare, don kuwa wannan ne karan farko da ta taɓa shiga cikin jirgin sama. Don haka tana raɓa a jikinsa har jirgi ya gama 'yan jijjige-jijjigensa ya tashi zuwa sararin samaniya, kamar yadda zuciyar Salma ta lula zuwa duniyar tunani irin yadda abubuwa ke ta kasancewa da rayuwarta. Bayan sun sauka a filin jirgi, wani abokin Mahmud da ke cikin garin mai suna Salim ya zo da motarsa ya ɗauke su zuwa cikin unguwarsu Salma. Sun da suka hau hanyar gidan nasu, jikin Salma ya yi matuƙar yin sanyi. Ta dafa kanta da hannuwa biyu, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Fargaba ce dan ƙara a zuciyarta. Wace kwana za mu bi? Ta ji muryar Salim ɗin yana tambayarta. Da ƙyar ta iya ciro kai, ta yi mashi nuni da hannu inda ta yi ido huɗu da Mahmud, wanda ilahirin nutsuwar shi da tunanin shi suna kanta, shi ma ya bi mata, duk ya zama wani irin kalar tausayi. Mahmud ƙarfin hali kawai yake, murmushin ƙarfin hali kawai ta sakar mishi tare da mai da idanuwanta ta ci gaba da kallon hanyar da suka fito, inda har suka ƙaraso ƙofar gidansu. Muryar tana rawa ta furta, "Ga gidan nan mai brown ɗin gate, mun ƙaraso." Salim ya rage gudun motar, inda ya so mai da kan motar tashi inda gidan yake. Gaba ɗaya zuciyar Salma babu inda bai bugawa da tsananin tsoro tare da fargaba. Mamu shine wanda ya fara fitowa daga motar, da kanshi ya buɗe wa Salma ƙofa, ta lallaɓa zuciyarta ta fito inda idanuwanta ke kan gidan siyaya Suleiman, wanda ya sha gyara, ko kuma in ce aka buge aka mayar da shi ginin da ya daidai da na zamani, aka kuma ɗora mashi bene, ga wasu fulayoyi masu ɗaukar hankali da ke zagaye da gidan nan. Salma, ki kwantar da hankalinki, ki shiga gidan da bismillah, insha Allah ina tabbatar miki da babu abin da zai faru sai alkhairi. Wuce ki shiga. Maganar Yaya Mamu ce ta dawo da ita hayyacinta. Babu musu Salma ta soma cire kafa ta doshi ƙofar shiga gidan nasu cike da matsananciyar fargaba. Ta daɗe a tsaye tana kwankwasa ƙofar kafin mai gadi ya fito, domin bata ma san shi ba, dan ba wanda ta tafi ta bari bane. Dan haka sai ta matsa tare tambayarsa kamar haka: "Da Allah, ko masu gidan suna nan?" "Kamar wa kenan?" Mai gadin ya tambaye ta. "Hajiya Firdausi." Salma ta tsinci kanta da ba shi amsa. "Ta san da zuwan ku ne?" "Eh, ta sani." Sai da ya ɗan yi jim da cewa, "Shigo to." Salma ta sa kafa ta shige cikin gidan, gaban tana ci gaba da faɗuwa, tsabar fargaba tamkar za ta kife ƙasa. Aka ta samu ta shiga cikin falon gidan da sallamarta. Gaban ta yi wata razananniyar faɗuwa idan ta yi sauka akan mahaifin nata, wanda ke cikin gida saman doguwar kujera da jarida a hannunsa yana dubawa. Sallamar Salma ta sa shi wata irin razana, ya jefar da jarida a razana yana kallon hanyar shigowa falon. Ita ce ɗin ya gani a tsaye, ya rikice ko ina a jikinta kyarma yake. Cikin matuƙar mamaki Daɗi ya cire farin medicated glass ɗin da ke sanye cikin idanuwansa da cewa, "Salma, ke nake gani ko farkin da na saba yi ne?" Kasa magana ta yi illa ta durƙushe a ƙasa.
Kuka ne ya ƙwace mata mai tsanani. Daɗi kuwa ya rasa irin farin cikin da ya shiga lokacin. Da ƙyar ya iya jan ƙafafunsa yana ɗingisawa ya nufi inda take, ya duka ya ɗago ta da cewa,
Tashi tsaye Salma, dama ashe zan sace ganin ki a rayuwata? Haba Salma, yanzu dama kina duniyar nan kika juya wa mahaifinki baya? Salma, mahaifinki ne ni wanda na fi kowa ƙaunar ki. Me yasa kika kase mana uzuri a dukkanin abubuwan da ke faruwa, sai dai kika zaɓi ki guje mu? Kin san ku irin neman da na miki a duniyar nan kuwa?
Hawayen da ta gani kwance cikin idanuwan mahaifin nata suka ƙara karyar da ta zuciyar ita ma. Ta ja jikinta zuwa jikin mahaifin nata ta rungume shi, ta sake fashewa da wani irin sabon faifan kuka. Shi kanshi kwalla ce ke biyo kuncin nasa. Wata rayuwa ce can ta dinga dawo mashi tamkar a faifan bidiyo. Rayuwar shi da Hajiya Bilkisu, wato mahaifiyar Salma. Lallai dole ya yi kwalla, dole ya zubar da hawaye, ya rasa mace da gari baiwar Allah irin matarsa. Shi kenan yanzu shi da ita sai dai a Darussalam. Cikin kwalla ya ɗago da Salma daga jikinsa yana kallon tsabar idanuwanta.
Ke da wa kika zo, Salma?
Ni da wasu bayan Allah ne waɗanda suka riƙe ni auren su. Daɗi ya sake ta inda ya ce, Bata ida magana ba ta juya ta fice daga fa.
Je ki shigo da su, Salma.
A tsaye ta same su a jikin motar Salim, da alama su ma ɗin jininsu a sama yake. Salma ta dubi Mahmud da cewa, ku shigo daga ciki in ji Abba. Mahmud ya dubi Salim da cewa, Salim ya samu kulli ya rufe motar inda suka shiga a tare.
Mu je abokina.
Daga bakin ƙofar falon Abba ya fara tararsa cikin matuƙar farin ciki da nuna godiyar shiga su. Suka nufi cikin falon a tare. A ƙasa suka yi masauki har sai da Abban Salma ya matsa musu. Kana suka zazzauna saman manyan ledar kushin ɗin da ke zagaye a falon. Abba ya dubi Salma da cewa,
Salma, je ki kicin ki duba firji ki ɗebo musu lemu. Akwai kek da soyayyen nama ki haɗo muku kafin direba ya zo ya muku take away. Kukuna ya riga ya tafi, sai kuma gobe.
Daga Mahmud har Salim ɗin sun so su hana, amma Abban ya ce ba su isa ba. Don haka Salma ta fito ta ɗebo musu kamar yadda Abban ya buƙata. Bayan ta dawo ne ta ajiye musu lemuka da soyayyun naman kaji. Kana ta koma jikin kujera ta zauna tana kallon Abban ta jikinta a sanyaye ta soma faɗar. Abba, ina ya Fawaz ne? Ko yanzu bai dawo daga training ɗin ba?
Ya dawo kusan watanni 5 da suka wuce. Yanzu haka ya fara aiki, yana can gabar tashar saukar jiragen ruwa da ke Legas. Salma, Fawaz ya fi kowa shiga tashin hankalin batanki. Yanzu haka har na sanar da shi, ya ce in kun shigo na kira shi. Na san dai duk rintsi jibi zuwa gata ya iso garin nan.
Wani irin farin ciki ne ratsa zuciyar Salma wanda rabon da ta ji irinsa tun kafin rasuwar mahaifiyarta. Abba, Hajiya Firdausu fa? Salma ta yi mishi tambaya cikin zaƙuwan san ta ji ita kuma a wani hali take yanzu. Jikinsa a sanye ya dube ta kafin ya mayar da ƙwayoyin idanuwan shi saman kafet ɗin da ke shimfiɗa tsakiyar falon. Muryar shi a disashe ya soma faɗar.
Salma, Firdausu tana asibiti yanzu haka, ina sa ran a sallame ta gobe ko jibi.
Me ya same ta, Abba? Tamkar bai ji abin da ta faɗa ba, ya sadda kanshi ƙasa. Ya kwashe tsawon wasu daƙiƙu tamkar mai nazarin wani abu. Sana ya ɗago kai lokaci ɗaya, idanuwanshi sun idan rikicewa sun yi jawur. Muryar shi har sarƙewa take yi wurin faɗar.
Salma, Firdausu ta jefa rayuwata cikin mummunan hali da tsananin baƙin ciki. Tun bayan barin ki gidan nan sai al'amura suka da rikicewa bayan Murtala yayanta ya samu labarin kin gudu. Ya zo har gida ya ƙare mana zagin cin mutunci a gabanta. Tana kallo bata tsawatar mishi ba. Na ji haushi da zafin abin da yaron nan ya mini, amma babu yadda na iya. Hakan na yi haƙuri na lallashi kaina na tafi na ci gaba da jinyar zafin abu biyu, wato na guduwarki da na cin mutuncin da Murtala ya mini. Ba a fi wata guda da faruwar al'amarin ba sai kuma wani sabon tsarin zama ya dawo a gidan nan, wato na nemi matsayina na namiji na rasa a gidan nan. Ban san yadda aka yi ba, sai dai na waye gari da matsifar tsoron Hajiya Firdausi. Ban iya sanya ta ba, ban iya hana ta ba, sai yadda ta yi da ni. Duk abin da ta ga dama shi take a cikin gidan nan. Ban isa in ce ƙala ba. Ina kallo babu yadda na iya, ba kuma dan bana jin zafin abin da ke faruwa ba ne, sai dai ban da yadda zan yi ne. Da wannan ne suka samu damar maimun da gida tamkar gidan bariki. Duk lokacin da Firdausi ta zo za ta saka kafa ta fita, domin motoci ne ke zuwa kala-kala suna ɗaukar ta. Gashi haka za ta sa kafa ta fita ba tare da izini na ba, gashi ban san inda suke zuwa ba. Samira kanwata kuwa ta maimun da gidan nan tamkar dandalin tara samari da zawarawa. Wasu lokutan haka zan ritsa su a falo suna aikata masha'ar su.
Sai dai in wuce banda na cewa. Mutanen unguwa da suka ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa sai da suka kira ni aka yi mini magana, amma ban da abin cewa illa na ba su haƙuri. Ko da na dawo gida sai da na yi ta maza kana ta karkare ne wa Firdausu magana. Ranar sai da na gane na yi babban kuskure don wulaƙanci da baƙaƙen maganganu har ma da zagi. Ranar babu wanda ban gani ba, har sai da na kwammace da ma mutuwa na yi kafin na ga wannan ranar ma huta. Daga lokacin kuma ban sake samun ƙwarin gwiwa yin wata maganar ba. Duk wanda ya kalle ni ya san ina cikin mawuyacin hali. Duk na bi na rami, na fita daga hayyacina, ban da wani kuzari ko kwataɓus. Idan albashina na kwaso haka zan zo in juye mata, sai dan abu da ta ga dama take tsunkula mini, da shi zan je imaneji. Sai ga cikin ɗan lokaci bashin jama'a ya tari ya haye kaina. Duk wasu manyan kadorori na Firdausu ta riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya tana siyarwa, har sai da ya kasance ban da sauran wata kadara da ta wuce gidan nan. Kwatsam ranar Fawas ya dawo ya iske halin da nake ciki, har kuka ya mini, kwantawa jinya. Abu 10 da 20 suka taru suka yi mishi yawa, ga mutuwar mahaifiyarki, ga guduwarki, ga kuma gida ya koma tamkar matattarar 'yan iska. Sai da ya sati guda a kwanciya asibiti kana aka sallame shi. Yana dawowa ya tattara ya tafi wurin aikin shi. Bai yi sati ɗaya da tafiya ba ciwo ya kama Firdausi, ba ji ba gani. Abu ya ta'azzara, kullum ciwo sai ƙara ci gaba yake. Gashi kuma ta ƙi yadda a kai ta asibiti har sai da abu ya ci ƙarfinta, sannan muka kwashe ta magashi zuwa asibiti. A lokacin ne likitoci suka tabbatar mana tana ɗauke da wannan cutar mai karya garkuwar jiki wato HIV. A lokacin nan har su ma sai da ne saboda firgici da razana. Bayan na farfaɗo ne na sa likita ya auna ni. Abin tashin hankali Salma, ni ma na kamu da wannan ƙwayar cutar mai karya garkuwar jiki ta HIV.
Abba ya ɗan sassauta da bayar da labarin saboda wani irin baƙin ciki da tukiki da ya turnike zuciyarsa, domin in ya ce zai ci gaba kuka ne zai ƙwace masa. Salma kuwa tun da ya furta ya kamu da cutar ta saddakanta cikin matuƙar kiɗima da ruɗani bata sake ɗagowa ba. A hankali sautin kukan take fita a cikin falon. Lallai Hajiya Firdausi ta gama cutar da rayuwarsu, ta tarwatsa musu gida, ta lalata rayuwar da suka taso ciki shekara da shekaru. Hatta Mahmud da Salim da suka ji wannan labarin hankalinsa ya tashi. Abba ya haɗiye halin da yake ciki ya ci gaba da faɗar.
Lokacin da likita ya tabbatar min da na kamu da wannan cutar, na shiga matsanancin tashin hankali, amma da likita ya zaunar da ni ya bani haƙuri tare da shawarwari da misalan mutane masu irin ciwo na waɗanda suke rayuwa lami lafiya saboda sun tsare shan magani. Hakan ya sa ni haƙura na fawwala wa Allah lamurana, na ci gaba da rayuwa ta lafiya. Ita kuma Hajiya Firdausu na sake ta. Bayan wani lokaci ne likitan da nake karɓar magani wurin shi ya bani shawara in mayar da Firdausu ɗakinta saboda ta shiga cikin ƙaƙani kayan rayuwa. Yan uwanta da iyayenta sun guje ta, sun kore ta daga gidansu saboda ciwon jikinta yayi zafi, ta bi ta bige ta lalace, ga kurajen da suka kadaddaba jikinta kullum wasu ƙara fesawa suke yi. Ga yan uwanta sun guje ta kasancewar hajiyarsu ta rasu, kuma sai suka sai da gidan gadon su. Samira kuma ta kama gabanta. Da farko da ta koma gidan Murtala wanda ya aure kwanaki, amma zaman bai yiwu ya kore ta. Tana nan tana tangaririyarta a gari. Ni da zama da Firdausi, amma ba zan gaza ba, duk wani taimako da take buƙata zan iya bata. Satin da ya wuce ciwon ta ya rikice, aka bata gado a asibiti. Wajininta ya hau yanzu, wajininta ya hau yanzu haka tana can kwance ba a sallamo ta ba.
Abba ya matsa yar guntuwar ƙwallo da ta zubo mishi, sana ya ci gaba da faɗar.
Salma, duk abin da ya faru da ni na san har da alhakinku da na mahaifiyarku da na ɗauka, amma na gode wa Allah da ya dawo min da ke ina raye don na samu na nemi gafararki kafin in je lahira in iske fushin Ubangiji. Salma, na shiga haƙƙinku, na cutar da ku, na cutar da mahaifiyarku, matar da bata taɓa tunanin cutar da ni ba. Shin ta yaya ma Allah zai ƙyale ni? Ya zai Ubangiji ya bar ni da wannan haƙoƙin da na ɗauka a saman kaina?
Cikin kuka Salma ta katse shi.
Abba, ka daina maganganun dan Allah, ni dai wallahi ban riƙe ka a zuciyata ba har ga Allah. Duk abin da kai min ban taɓa gushewa ba face na yafe maka duniya da lahira, don kuwa ina da yaƙinin cewa bayan ka ba ne ba. Haka ma momi, na tabbatar ita ma ta yafe maka Abba.
Ya sa ɗan yatsa ya ɗauki ƙwallon da ta taran masa akwarin idanuwansa, sana ya ɗora da faɗar.
Na gode sosai Salma, Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amin Abba. Salma ta amsha mishi sannan ta ɗora da.
Abba, wannan da kake gani sunan shi Mahmud, shine wanda ya ɗauki nauyin rayuwata a lokacin da na bar gidan nan.
Ta ganin ta so mu bashi labarin abin da ya faru tun lokacin da ta bar gidan tun daga farko har ƙarshe. Ba ƙaramin farin ciki Abba yayi ba, inda ya ɗora da faɗar.
Wallahi tallahi Salma, tun lokacin da aka ce ta sa kafa ta gudu na shiga cikin matsanancin tashin hankali. A lokacin inda za ta jiyo ta dawo da tabbas zan fasa maganar auren, don kuwa bayan ta tafi babu irin shige da ban yi ba. Da farko da na yi zargin tare da Suleiman kika gudu, don bayan na dawo sai da na mishi barazanar ɗaure shi idan har bai dawo da ke ba, amma haka ya rantsuwa bai san inda kike ba. A dole na haƙura, amma kullum cikin addu'ar Allah ya bayyana min ke ko a wani irin hali kike. Ban taɓa gajiya ba, sai gashi yau Allah ya cika min burina. Allah ya bayyana min ke a kyakkyawan yanayi. Wallahi ko yau Allah ya ɗauki rayuwata zan ji daɗi, domin na ganki na nemi kuma gafararki.
Daga Salim ɗin har Mahmud babu wanda bai ji tausayin bayan Allah nan ba. Ana kiran sallan magariba suka tafi domin ba da farali. Salim kuma ta nufi ɓangaren ta na da. Abin mamaki, komai yana nan yadda ta tafi ta bar shi, babu abin da aka taɓa, babu wanda aka sake. Salma ta faɗa saman tsohon gadonta ta kankame filanta. Hoton wata rayuwa ce a can baya ta riƙa dawo mata a lokacin da momi na raye, lokacin da Hajiya Fidos ta taso ta gaba. Bata ankara ba sai dai ta jiyo ana sallama sallah a masallaci. Da aka ta zabura ta miƙe a guje ta faɗa ban ɗakin ta da duk ya sha ƙura, ta ɗauro alwala ta fito dan ba da farali. Misalin ƙarfe 9 Mahmud ya dawo gida tare da Salim. Kyauta sosai daɗi ya musu, duk da sun ƙi karɓa sai da ya tilasta musu. Kana ya sa aka kira mahaifin Mahmud ɗin ya yi mishi godiya sosai, kuma ya alƙawarin zai zo da kanshi har Katsina ya ƙara yin godiya. A raba gidan Mahmud ya dubi Salma wadda ke jingina jikin motar Salim tana wasa da bakin gyalanta. Ya daɗe yana ƙare mata kallo, ita kanta tana ji a jikinta kallon ƙurilla yake mata, don haka ta ƙi yarda ta ɗago balantana su haɗa ido.
Salma, yau dai Allah ya yi gaki a cikin gidanku a gaban mahaifinki cikin mutunci da aminci. Yau kuma ina ji a jikina komai nawa ya kammala. Burina da naɗe da shi a zuciyata yau ya cika, don na sadar da soyayyar uba da ɗiyarsa. Don haka a yanzu ban da sauran buri da ya wuce na samu zuciyar. Na san abu ne mai kamar wuya, a wani ɓangaren kuma zan iya cewa kamar ba zai yiwu ba, amma koma menene Salma, zaɓi yana gare ki. Ba zan tauye ki ba, ba zan miki tilas ba. Da ƙoƙon bara na zo gare ki, in har na cancanta to zan so in kasance mutum na farko da zaki bawa damar kasancewa uban ƴaƴanki. Kada ki dubi wani abu can daban Salma, tunda Allah bai haramta hakan tsakaninmu ba. Ki yarda da abin da na zo da shi.
Tun da ya soma maganganunsa zuciyar Salma ta soma yawo. Lalle Mahmud bai yi wa kanshi adalci ba da har yake tunanin cewa za ta iya cin amanar Safina. Shin wai ina tsantsar soyayyar ƙaunar da ke tsakanin shi da matarsa? Me yasa su maza idan suka so abu sai idan su ya rufe har su kasa kau da kai da abin da bai zamo farilla ba a rayuwa? Me yasa wasu mazan babu ruwansu da damuwar kowa sai tasu? Me yasa ba duka maza ba ne ke damuwa da farin cikin matansu ba? Shin ko su ba san ana barin halak don kunya ba? Tabbas ba da ita za a yi cin amana kamar haka ba. Ai idan ma har ta yadda ta aikata haka, sai duniya ta zage ta, watakila ma daga kanta mata su daina yadda da taimakon 'yan uwansu mata. Tamkar ya san abin da take tunani kenan ya kulle zaren zancen da faɗar.
Salma, kada ki duba abin da ke tsakaninki da Safina. Aure na da ke ba zai taɓa yanke zumuncin da ke tsakaninku ba, illa ma ya ƙara haɗe shi. Duk yanda kike zato, Safina tana da sauƙi kuma tana da sauƙin fahimtar al'amura. Ina mai tabbatar miki ba za ta riƙe ki da komai ba sai alkhairi.
Zuciyar Salma a jagula ta soma girgiza mashi kai. A'a, ba za a yaka da ni ba yayi Mahmud. Anti Safina ta min duk wani alkhairi, ba zan saka mata da wannan butulcin ba. Haƙurinta da kawaicinta tsanin da zan taka in ƙure zuciyarta ba, ko kaɗan bata cancanci haka ba daga gare ni. Na roƙe ka kai ma ka daina maimaita hakan, ba a gabana ba, a gaban koma wane ne, don kaucewa abin da fallasar bankaɗar mafarin sirrin zuciyarka zai jawo. Mahmud ya kaɗa kai inda ya ce,
Salma, ban fara son ki ba. Salma, ban fara son ki dan idan kin ji tsoron wani abu na daina ba. Dan duk duniyan nan mutum ɗaya ne ya so ya tilasta ni in sadaukar mishi da soyayyarki, wato Hamid. Kuma tunda har Allah bai kaddar hakan ba, ban tunanin iska ko ruwa sun isa su sa in haƙura. Ki je ki tunani, na baki nan da sati guda ki gama yanke hukunci, zan dawo in ji sakamako. Dan duk abin da ake ciki so nake cikin sati 3 a yi magana auren mu a gama. Ga wayarki, za mu ci gaba da magana kafin in dawo, sai mu gaisa.
Bai jira abin da za ta ce ba ya juya shige mota. Salim da ke tsaye tun ɗazu yana sauraron su ya yi murmushi tare da faɗar,
Salma, kada ki ƙi abokina, wallahi yana son ki, ko ki fahimci wani abu, idan kika ƙi shi ki mishi butulci.
Idan kika aure shi, kin yi wa matar shi butulci. Dole a cikin biyu za a yi guda. Da haka ki zauna ki tunani sosai kafin ki yanke hukunci. Kasa magana Salma tai saboda wani irin abu da ya mata tsaya a zuciya. Shin yaya za a yi ta yanzu? Shin me ya kamata ta yi yanzu? Ba ta da mai ba ta amsa kamar yadda ba ta da mai ba ta shawara. Don haka ta juya ta koma cikin gidan. Tunda ta koma gidan suka dasa hira da abban nata, ba ita ta samu tafiya ba sai ƙarfe 1 saura. Don haka ba ta samu farkawa da wuri ba tun bayan da ta yi sallar asuba ta koma, sai 11 da mintuna ta farka. Babu abin da ta fara da shi sai gyaran sashinta. Ta kakkaɓe komai, ta share, ta goge ko'ina, ya ɗauki saiti. Kana ta tafi ta gyara banɗaki, ta wanke shi. Daga nan ta watso ruwa ta fito don yin sallah azahar. Daga nan ta shirya cikin wani yadin material mai rawa-rawa wanda aka yi wa ɗinkin riga da skirt. Yar kwalliyar da ta yi simple ce, ba mai hayaniya ba, amma duk da haka ta yi kyau ba kaɗan ba. Tana fitowa falon ƙasa ta samu Abba yana karyawa, sai da ta durƙusa ta gaishe shi kita da kulawa, yake amsa mata fuskar ta cike da fara'a. Salma ta nemi wuri ta zauna inda Abban yi wa yaron da ke yi mishi aikace-aikacen falon izinin ya haɗo mata abin karyawa. Tana cikin karyawa ne take tambayar Abban, wai Abba, ina Suleiman ne? Naga an gyara gidansu kamar ba shi ba. Nan fa Abba ya ce, Allah sarki, ai baki fota biyu da tafiya ba, Allah yau mahaifiyar shi rasuwa, shine ma ya buge gidan ya gyara ko wata 2 da yin aure ba. In ma kin gama ya kamata ki je ku gaisa, na san bai san kin zo da kanshi zai zo. To bari a yi la'asar sai in shiga gidan Abba. Salma ta yi maganar jikinta a sanyaye. Kamar yadda ta faɗa, ana gama sallar la'asar ta gyara fuskarta da hoda, sannan ta ɗauki mayafinta ta lallaɓa a saman kafaɗinta, ta cire takalma ta fice zuwa gidan Suleiman ɗin, zuciyarta cike da zaƙuwa ta ga yadda ya koma a yanzu, wataƙila ma ya yi aurensa ya manta da iskar da ta ɗebo ta yanzu. Ta kusa a ƙofar gidan a buɗe take, ga kuma sabuwar mota nan ƙirar 406 Pijo, da alama tashi ce ya ajiye, wataƙila ma bai jima da dawowa daga wurin aiki ba. Salma ta sa kafa cikin gidan tare da sallamarta, inda lokaci guda idanuwanta ke faman juye-juye a dukkanin ɓangarorin gidan. Lallai gidan ya yi matuƙar burgita, ba wani babba bane ba, amma ya tsari irin yadda ya kamata, kuma an kashe naira wurin ƙawata shi. Kamar da idanta ya gane mata, sashen mai gidan ne a sama, sai na amarya a ƙasa, amma duk da haka sai da ta ƙara yin wata sallamar. Nan fa ta jiyo wata zazzaƙa murya tana amsa mata sallamar, don haka ita ma sai ta ja tunga ta tsaya. Sai dai ta kwashe kusan mintuna 5 a tsaye kafin matar ta fito. Yarinya ce wacce bata wuce shekaru 20 ba a duniya, siririya fara doguwa, tana sanye da riga da skirt English wears, babu kallabi a kanta duk da babu abin, amma gashin ya sha gyara, an kulle shi da ribbon. Kyakkyawa ce sosai, ma'abociyar fara'a da murmushi. Cikin mutuntawa suka gaisa da sallama da Salma, inda ta yi mata izini su hau sama zuwa sashinta, sashin sama. Babu musu, Salma ta bi bayanta suka haye mata takalar bene wanda ya sada su da wani madaidaicin falo wanda aka ƙawata da kayan alata na more rayuwar duniya. A sama lafiyayyen kujeru aka zube, anan ta yi wa Salma masauki. Cikin lokaci kuma aka cika gabanta da cincin dubulan da nakiya da alkaki tare da ruwan gora gami da kwalin lemu. Salma ta yaba da karramawar da matar ta yi mata, don haka sai da ta sha ruwa kaɗan kafin ta tambaye ta, na ce ba ko mai gidan yana nan? Murmushi ta yi tare da faɗar, yana ciki, da yake bai daɗe dawowa daga wurin aiki ba, bari yi mishi magana. Salma ta kaɗa kai alamar ta amsa. Waya ta sa ta kira shi, inda Salma kuma ta mayar da hankalinta akan allon talabijin ɗin da aka kafe a tsakiyar bangon ɗaki. Wani fim ɗin Indiya ne mai fassara Hausa, wato Kuch Kuch Hota Hai, wanda suke kallo a tauraron ɗan Adam. Ta nutsu sosai akan kallon fim ɗin, don haka ko kaɗan bata san lokacin da ya shigo falon ba, sai da ta ji an kira sunanta da ƙarfin gaske, har sai da ta razana ta juyo a tsorace ganin mai wannan aikin. Suleiman ne a tsaye a gabanta, da alama ganin nata ba ƙaramin razanar da shi yayi ba. Lokaci ɗaya Salma ta riƙa ƙare mishi kallo, ya ƙara ƙiba da kyau, ya wani murje tamkar ba ya Suleiman ɗin da ta sani ba, ya wani rikide ya koma kalan madara, ko da yake dama can Suleiman ai ɗan gayu ne. Zuciyar Salma ta ba ta amsa a daidai lokacin da ya durƙushe a gabanta yana kallon tsabar idanuwanta.
Za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.